Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Amma maganar sulhu babu. Ba sulhu da su, ba sulhu da mujrimi, ba a yi. Yawwa. Sai dai ana musu afuwa. Afuwan kuma da ake musu da sharaɗi idan suka kawo maka.
Allahu Akbar. Dama Dr. Idris kafin ya rasu ya yi jawabi kan yadda za a yi sulhu da 'yan bindiga da yadda za a yi. Sannan a gefe guda kuma za ku ji yadda wani shehin malami ya buɗe aiki akan wasu malaman 'yan siyasar. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar dai yadda kuka sani, lamarin tsaro babu a arewa, musamman jihohinmu kamar haka wanda 'yan bindiga suka hana mutane zaman lafiya, irin su Zamfara, Sokoto da Katsina. Lamarin dai kullum sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inda yanzu ake ta martani akan abin da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya faɗa na zuwansu da ganawarsu da Bello Turji akan zaman sulhun da ake so a yi. Inda akan wannan jawabin na Asadus Sunnah har yanzu yana nan yana shan martani sosai. Inda yanzu muka ci karo da wani jawabi da marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya taɓa yi a baya akan yadda za a yi sulhu da 'yan bindigan. Idan batun sulhun ake so, to akwai ƙa'idoji. Akwai waɗanda na san yanzu idan suka ji yadda Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya faɗi ƙa'idojin, yana da wahala a biyo wa 'yan bindigan ta hakan don a yi sulhun. Ba za su yadda da irin wannan sulhun ba. Ga kuma jawabin abin da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin ya faɗa, ku saurara kafin rahoton namu na gaba.
Ba a yi da 'yan banditry. Su waɗannan masu laifi ne, abinda ake so kawai su bi doka su daina laifi. Amma maganar sulhu babu. Ba sulhu da su, ba sulhu da mujrimi, ba a yi. Yawwa. Sai dai ana musu afuwa. Afuwan kuma da ake musu da sharaɗi idan suka kawo makamansu kafin a kama su suka ce mun tuba, mun daina fashi, mun daina sata mutane, to sai a musu afuwa, a ce afallahu amma salaf, abin da ya wuce Allah ya afuwa, shikenan. Amma in aka kama su ba maganar sulhu, ba maganar haƙuri, sai hukunci kawai. An bayyana da hukunci, an gane wannan? To haka nan ba a sulhu da mai laifi, babu. In aka kama shi kan hukunci ne. Amma tun kafin kabla an taqdiru alaihim kenan, in kafin a kama su suka ce ga makaminmu, mun tuba, mun daina fashi, mun daina kaza, to sai gwamnati ta karɓi makami, ce to shikenan an muku afuwa. Amma in cikin gwagwarmaya aka kama su, a sai dai hukunci kawai. Yawwa. Innal ladhina yas'auna fil ardi inna ma jazaa'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada an yuqattalu aw yusallabu aw tunfaw aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ardi. To shine sakamakon su. Allah ce wanda suke fashi da makami in aka kama su to shikenan, ko a kashe su, ko a tsere su, ko a kai su kurkuku har abada, ko kuma a yanke hannunsu, hannun dama, kafar hagu. Yawwa, abin da ya musu kenan. Ma maganar sulhu babu wannan dai a shari'a musulunci ba babu. Yawwa, wannan shi ne.
Inda a nan kuma ku saurari wani buɗe aiki da wani shehin malami na garin Katsina ya yi game da taron da aka haɗa su akan yadda za a yi zaman sulhu da 'yan bindigan. Tun a nan ya ji abin ya ɗaure masa kai, ya fito ya yi nasa jawabin, amma wasu malaman suka tunkuɓar da maganarsa, suka nuna cewa bai yi daidai ba. Ga kuma jawabin nasa shi ma.
Na taɓa halartar wani taro da aka gayyace ni. Ban taɓa faɗa public ba, amma zan faɗa yanzu saboda waɗanda abin ya shafa su san zagon ƙasar da ke cikin wannan harkar. An taɓa gayyata ta taro. Abin da zai bada mamaki, taron na waɗanda ya kamata su taimaki harkar tsaro ne, amma suka gayyace mu matasan malamai waɗanda suke da murya in sun yi magana ana saurare. Muna da yawa aka tara a wata jiha a cikin ƙasar nan. Abin da ake so mu yi, abin da ake so mu yi shi Mu fito mu gaya wa duniya cewa Fulanin nan 'yan ta'adda na daji, abin da yasa suka ɗau makamin zalunta su ake, don haka kar a ga laifinsu sosai, zaluntar su aka riƙe shi yasa har suka ɗau mataki. Na ɗaya kenan, mu yi orienting al'umma akan wannan. Na biyu, mu ta kira wa gwamnati kar a yaƙe su, a kira wasu a yi sulhu da su, manyan su ma, manyan masu kashe mutanen a ba su mukamai. Na uku, a lokacin da muka yi taron, gwamnanmu na Katsina ya samar da wannan ma'aikatan na 'yan sa kai, ya yi training ɗinsu, an ba su makamai da motoci don su taimakawa harkar tsaro. Aka ce mu ta wa'azi, muna jan hankali cewa abin da gwamnan Katsina ya kuskure ne, don kar ma wasu gwamnoni su yi koyi da shi. Aka ce mana a lokacin an ji labari gwamnan Zamfara yana ƙoƙari zai yi, da aka mu ta kiraye kiraye shi ma na Katsina a ce abin da ya kuskure ne. To wannan taron ya ɗaga mu hankali. Idan har waɗanda su ne ya kamata su taimaki harkar tsaro, amma su ne suke da wannan fikirar wai a daina ganin laifin Fulani, zalunta su aka yi yasa suka ɗau mataki, sannan ba yaƙansu za a yi ba, a kira wasu a ba su mukami. Ni ina cikin ɗaiɗaikun mutanen da aka ce za mu yi magana. Da dauri na ya zo na magana, na ce ni na gode wa Allah da Allah ya sa wannan taron na zama cikin waɗanda suka halarta, domin ni ina da saƙonni, ina da tunaninnika ya za ya ce mu ta harkar tsaro, amma daman ban san su wane ne waɗanda in na faɗi magana a kunnen su za ta yi amfani ba. Yau Allah ya sanya ga mu tare da waɗanda suna da hannu a wannan harkar a gwamnati. Zancen cewa a yafe wa 'yan ta'adda a ba su mukami, ni ba na tare da wannan ra'ayi, kuskure ne. Na ce dalili na kuwa, na farko, a dokar gwamnatin ƙasar nan, duk wanda aka kira shi za a bashi wani mukami, daga hanyoyin tantance shi za a ɗau bayanan shi a kai wa jami'an tsaro, 'yan sanda, DSS, a bincike shi a bayan fage, ba yadda wani record na ta'addanci na miyagun laifuka a ƙasa. Na san wannan. To yaya mutumin da shi damun ba a san shi ba ma sai ta dalilin kashe mutane, yau kuma shi ne za a dawa ce za a ba mukami, ya taho ana masa jiniya, ƴaƴan waɗanda ya kashe ma iyaye suna kallon shi. Me zai faru in an yi haka? Na ce abin da zai faru shine nan gaba yaran da ke ƙasa shi su ma sai su dage da kashe mutane, saboda sun fahimci yanzu akwai wasu qualifications da ake buƙata a baka mukami, da gaske shine ka kware wajen kashe mutane. Da haka duk mai son a bashi irin wannan mukami shi ma sai ya ɗau makami. Na ce ni ba na goyon bayan wannan. Na ce abu na biyu, abin da gwamnanmu na Katsina yayi, ne ya ɗau ma'aikata 'yan jiha, 'yan yankin da ake ta'asan nan, ya ba su makamai da motoci da albashi, ya ce ku je ku kare jama'anku, abu ne da ya kamata. Dalili kuwa, idan har za a ɗauko wani ɗan sanda ko soja daga Enugu ko Imo, na yi misali da garinmu, na ce a kawo shi Daura, a ce ana kashe mutanen Daura, ka ba da gudunmuwa wajen ba su tsaro. Na ce duk ƙoƙarin da zai yi bai kai a ɗauki ɗan Dauran da su ake kashe wa iyaye da 'ya'ya ba, a ce ga makami ka kare kanka, wanda daman ɗan garin shi yana neman wata a kowace hanya zai kare kanshi, sai gwamnati ta ce to zan taimaka maka kare kanka. Don haka wannan abin da gwamnan Katsina yi, ni ina goyon bayan abin da gwamnan Katsina yi, kuma ina fata sauran gwamnoni, wallahi abin da zai ba da mamaki. Bai ƙara she maganan ba, kawai wasu suka riƙa cewa in bari, in bari kawai. Malamai, saboda wani ya tashi, shi baya cikin wanda za su yi magana ba, ya ce yana neman alhurma a bashi dama ya magana. Da ya tashi abin da yake cewa maganganun da na yi duka kuskure ne. Dan me zan ce kar a ba 'yan ta'adda, kar a yi musu afuwa a ba su mukami, dan me zan ce wannan laifi ne?
Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a tarihi Khalid bin Walid ya zo ya cuci musulmi kafin ya musulunta a Uhud. Bayan ya musulunta manzon Allah ya bashi komanda. Kaga wannan ai in ma ka kalli tarihi daidai ne. Na tsaya ina kallon shi na ya zai yi kiyasin ɗan ta'adda mai kashe mutane da Khalid bin Walid da ya tuba ya yi imani da Allah ba dan a bashi komanda ba, ya zo ya bi Annabi Muhammadu kawai ko ya manzan Allah ya da shi ya shirya. Su ji tsoron Allah, su yi abin da kuma yanzu wallahi wannan kamfen ɗin da aka sa malaman nan suna nan da su. Na san ɗaiɗaikunsu waɗanda in ka bi jikansu na karatuttuka za ka ga wannan maganar suke ta yi, a yi sulhu da Fulani, a yi kaza, a yi aikin kenan, saboda ana kiransu ana tamwilinsu su je su yi wannan. Ni abin da na yi imani da shi, wa katabna fiha anna nafsa bin nafsi, haka Qur'ani ya ce, duk wanda ya kisa a kashe shi. Kuma Alqur'ani ya faɗa mana wala kun fil qisasi hayatu, abin da Allah ya sanya ya shar'anta kisasi dan ku rayu, duk wanda ya kashe a kashe shi. Wannan zai sanya ba zai rayu ya ƙara kashe wani ba, wani ko ba zai yi burin shi ma zai kashe wani ba. Mu abin da muka yi da shi shine mutanen nan ba su gagar gwamnati. Gwamnati ta ware kuɗi ta ba jami'an tsaro da kyakkyawan nufi don a yi inƙazin talakawan da ake kashewa. Ana kashe mutane ba iyaka. Dan Allah dan Annabi masu wannan alhakin su yi ƙoƙari su yi tsakaninsu da Allah wajen ceton rayukan da ake kashewa. Amana ce a hannunsu, idan ba su sauke ta ba a yau za su mutu su isko Allah Tabaraka wa ta'ala a ranar da abin da suka tara na duniyar ba zai amfane su ba. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye imanin mu, ya kiyaye rayuwar mu, ya kiyaye mutuncin mu. Da barka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shugabannin mu Allah ya kimsa musu tsoron shi da yin adalci wa talakawa. Da barkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kasan mu Allah ya zauna da ita lafiya. Ai afuwa, bayanin yana da alaka da sabon shekara su, amma gaskiya abubuwa ne suke damuna da yawa na yanayin yadda ƙasar da take ciki. Kuma gaskiyar lamari ba abin da ya dace ba ne kullum a ce ana ta karatu ba tare da bitar yadda ake rayuwa ba. Ita kanta wannan rayuwar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mu ita ce kasuwar mu da za mu yi cinikin lahira da shi. So dole sai in ta inganta sannan ma addinin mu zai inganta. So lokaci zuwa lokaci abubuwan da ya
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi. Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.